Ta tabbata dai an garkame ma'aikatan na Majalisar Najeriya biyo bayan damfara sama da naira miliyan 4 da sunan bayar da aiki. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato ICPC, ta samu nasarar gurfanar da ma'aikata biyu ne na Majalisar Dokoki, Mustapha Muhammad da Tijjani Goni, bisa laifin damfarar wasu mutane naira miliyan 4.8 da sunan sama musu aiki. A cewar sanarwar da kakakin hukumar Demola Bakare ya fitar a ranar Laraba, kotun babban birnin tarayya ƙarƙashin mai shari'a BM Basi ta same su da laifi na karɓar kuɗi daga wasu mutane biyu, Saifuddin Yakubu da Aminu Abubakar, da sunan sama masa aiki a Babban Bankin Najeriya CBN da Hukumar Tattara Kuɗaɗen Haraji FIRS. Binciken ICPC ya gano cewa Mustapha ya gabatar da kansa a matsayin ma'aikacin Majalisar Dokoki, inda ya karɓi naira miliyan 3 ta asusun banki, sannan ya nemi ƙarin 300,000 daga kowane mutum don gwajin lafiya na ƙarya. Binciken dai ya nuna cewa an kama masu laifin da takardun jabu, amsar kuɗi cikin zamba da cin amanar al'umma, inda daga bisani bayan amsa laifinsu a kotu, kotun ta yanke musu hukuncin mayar da dukkan kuɗin da suka karɓa hannun jama'a, sannan ta ci kowannensu tara ta naira 100,000. A halin yanzu dai, ICPC ta jaddada cewa za ta ci gaba da kare amincin aikin gwamnati tare da gargaɗin 'yan Najeriya su yi hattara da masu yaudara da ke yin alkawarin bayar da aiki ta hanyar bogi. Rahotannin sun nuna cewa amsar kuɗin al'umma da sunan sama musu aiki abu ne da ya zama ruwan dare sakamakon yadda ake da dubban matasa zaune babu aikin yi a faɗin Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.